Sauraron mu, gashi dai mun sake kawo maku wani ɗan damben wanda shi kuma na gefen kudu ne. Wanda kusa in ce Shagon Kosilaye, wannan shine lokaci na nawa da ka zo Katsina kenan?
Shine wannan lokacin zuwa na farko kenan a
Zuwanka na farko kenan. Shagon Kosilaye, barka da wannan lokaci. To barka mu da sake farkon kawo ka kenan a wannan channel ɗin da za mu fira da kai na GBC Dambe TV. So Shagon Kosilaye, mun ga damben ka kala-kala a Kano da sauran gurare. Kana dambe da manyan 'yan dambe, kana ta bubbuge su, shi yasa aka kwaɗayin kawo ka Katsina. Amma kuma da ka zo Katsina kai ma kamar har yanzu dai gashi dai kana damben, amma har yanzu kisan dai baka ba kudawa irin farin ciki yadda suke ta tsammani su ji daɗi ba.
Gaskiya ne, ka san komai lokaci ne. Tun da na zo dai Katsinan nan, mutum biyu ne muke dambe da shi. Ɗan yalan Arewa sai Silan Gurin Maɗa. Sai jiya muka yi dambe da Bahagon Macca. Shi ma sai Allah ya ba shi nasara a kaina. To da Allah ya ba shi nasara a kaina, ka san ita kyautar Allah ba a rainawa.
Gaskiya ne.
To na je naushi, na jaye, wajen jayewa kawai sai ya jaye mun ƙafa.
Bai ma taɓa ka ba.
Bai taɓa ni ba, bai naushe ni ba, ni na naushe shi. To wajen jayewa ya Allah ya ba shi sa'a na faɗi. Na dafa, to tun da na dafa, to kaga yanzu a koyau gobe ko yau zan nemi fansa ta a yau ɗin nan.
To Shagon Kosilaye, bayan damben ku da Sule an ga dambe ɗaya, biyu, uku, huɗu. Baka tunanin dambe da Maimai raini ne?
Dambe da Maimai.
Eh.
To dambe da Maimai in dai ba a yi kisa ba. To damben dole sai an koma in an yi kisa. Yanzu kamar yanzu damben mu da Sule. Da a ce damben ya samu kisa. To yanzu haka a damben ma bai samu kisa ba, ba son damben yake ba. Ko ba haka ba, saboda damben ana wahala. Kamar damben da muka yi shekaran jiya da shi, kaga shekaran jiya mun yi kare biri jini, ya fidda mun jini, na fidda mai jini.
To wasu suna ta jan haushin ka wai kai ka hana a mai ajo.
To ba ni na hana a mai ajo ba, to ni ma ya hana a ban 10,000 tunda ni ma ban buge shi ba.
Ok, inda ka buge shi kai 10,000 za a baka.
10,000.
In ya buge ka shi kuma?
In ya buge ni shi kuma za a mai ajo.
To inda kai aka ce za a yi ma ajo, ya za ka ji a wannan damben?
To gaskiya da ni aka ce za a wa ajo. Ko da ɗunguza, ko da naushi. Da yardar Allah sai na buge shi.
Gaskiya ne.
Amma da yake faɗuwar ba ta zo ba. 10,000 ma Allah na so ya bani. Amma to 10,000 ba su zo ba, sai suka raba mana 5,000 5,000.
To amma ga shi jiya kun yi dambe da Bahagon Manca, kar ka manta ga wani abokin damben ka shi ma yana garin nan, Bahagon Alkawuje. Kuna dambe.
Eh, to
Kuma an haɗa, ka ce me?
Kaga shi Bahagon Alkawaji. Dambe ɗaya muka yi da shi tun a Kano. To kuma kaga yi abokina ne amma ba wani dambe muke da shi ba, ko ba.
Amma kuma mutane na son damben ku.
Eh, to tunda suna son dambe za a iya musu damben. Ka san dambe kamawa take. In suna son damben sai su sa kuɗi a yi musu damben. Tunda sun nuna suna so.
To amma ran nan an haɗa ka da Bahagon Shagon 'yan sanda kuma.
Eh, to an haɗa mu da Bahagon Shagon 'yan sanda za mu yi damben, sai ɗan yalo ya zo mu yi damben da shi. Ni ma muka yi damben ba kisa. Ai shi mun yi ta dambe a garin nan yana da ya kai uku ko huɗu ba kisa damben mu da shi.
Wa kenan?
Ɗan yalo, ɗan yalon Arewa.
Kisa nawa ke tsakaninku da shi?
Kisa to shi ya dai buge ni a Kano. Amma a garin nan bai taɓa buge ni ba, ni ma ban taɓa buge shi ba. Amma damben ana wahala. Akwai lokacin da ya buge ni na zo ya mun fansa ya hana ni. Washe gari na zo ya mun fansa ya ƙara ya hana ni. To tun a lokacin ba mu ƙara dambe ba, sai a kusan ajo na a Kano muka ƙara dambe ba kisa. Sai zuwa na garin nan muka yi dambe uku ko huɗu ba kisa da ni da shi.
To amma da aka haɗa ku da Bahagon Shagon 'yan sanda dambe, dama kuna dambe da shi?
Ba ma dambe da shi amma za a yi dambe. Ai duk wanda ya daki kan mai gidana. Da yardar Allah yana daki kansa in dai za mu yi dambe.
Kana da hushin shi kenan?
Ina da hushin shi.
Na gane. To yanzu idan ya baka dambe za ka yi kenan?
Zan yi dambe. Ai shi ko da ma ba wai tun akan mai gidana ba. Tun akan Mai Takwasara nake son muyi dambe da shi. Ko ba haka ba? Tun akan Mai Takwasara nake son muyi dambe da shi. Tun a lokacin da suka yi dambe da Mai Takwasara a Sokoto. Tun a lokacin ƙarfina bai ida kawo ba amma yanzu ƙarfina ya zo.
To me alaƙar ka da Mai Takwasara?
Mai Takwasara mai gidana ne.
Dan yanzu haka kamar ni, ka ga ni bakude ne. Amma a Kudawa, a 'yan dambe gaba ɗaya, banda kamar Mai Takwasara, sai Bahagonsa. Bahagon Mai Takwasara. Ka ga da mutunci, kuma ni ka ga bakude.
Eh, to ai shine alaƙar muke so ka warware saboda ka yi ta a dunƙule. Dogo Mai Takwasara, Bahagon Mai Takwasara, 'yan Gurmaɗa ne, baƙar Gurmaɗa ma.
Baƙin Gurmaɗa ne.
Kai kuma gashi kudu kake ma dambe.
Ni kuma bakude nake wa dambe.
Eh.
Kuma ka ga ni ɗan Sokoto ne ma, amma ka ga ni bakude ne.
To me yasa haka?
To ka san komai ra'ayi ne da lokaci. Amma ni a lokacin da ma bana dambe, ni supportan Gurmaɗa ne, da na fara dambe ne kawai Allah ya sa zan buga ma kudu dambe.
To me ya kai ka yi ma kudu dambe? Wani ne ya ja ra'ayinka ko ko?
Eh, to abin da ya ja ra'ayina a lokacin na so in buga ma Gurmaɗa dambe, a lokacin kuma Kudawa ne muke tare da su, sai suka ja ra'ayina. Dan ni ba wai a nan ma na fara dambe ba, a Lagos na fara dambe. A Ogere. A nan na fara dambe.
Yanzu idan Mai Takwasara ya ce ka dawo Gurmaɗa, za ka iya komawa?
To yanzu zan iya komawa Gurmaɗa. Dan ba ka san komai lokaci ne.
Yanzu idan Bahagon Mai Takwasara da Dogo suka ce ka koma Gurmaɗa, za ka iya komawa?
To yanzu sai dai kawai dai ina kudu.
Kana kudu.
Eh.
Amma akwai mutunci tsakani.
Mutunci na tsakanin da su ko a Kudawa ba babu. Duk a Kudawa.
To yanzu kaman Bahagon Mai Takwasara, ka san ɗan dambe ne wanda kusan duk ɗan dambe da ke dambe yanzu a kudu da Gurma da arewa, kowa gani yake in ya bugi Bahagon Mai Takwasara shine zai yi ce ya yi jarumta ko kuma ya yi ƙoƙari. To kai baka tunanin wata rana dambe za ta iya haɗa ku?
To ni ban ga damben da za ta haɗa mu a yi damben nan ba.
Ba za a yi ta ba.
Gaskiya dai kam ba za a yi damben ba. Saboda duk
Kaman dai alaƙar da ke tsakanin Bahagon Mai kamar alaƙar da ke tsakanin Bahagon Mai Takwasara da Ali Ƙanin Bello kenan.
Eh.
Ali Ƙanin Bello ya ce shi duk duniya ba abin da za a sa mai dambe da Bahagon Mai Takwasara. To kai ma haka ne?
Haka ne gaskiya, ban ga abin da za a sa ba, sai dai wasu ko arewatawa ko wasu Gurmaɗan haka. In dai wasu ne ko ba kuɗin ma za a yi damben.
To Shagon Kosilaye.
Shi ne sana'ata.
Eh. To wane albishir za ka yi ma masoyanka waɗanda suke son ka kudu, Gurmaɗa da arewa?
To ni abin da nake so su yi mun, su taya ni da addu'a. Dan Sayyidus Sadati, dan darajar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Masoyana na Gurmaɗa da na Kudawa da na arewatawa, mu kawai su taya mu da addu'a. Allah sa mu gama lafiya a wannan sana'ar da muke.
Amin ya Allah.
Mu ga Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Dan Sayyidus Sadati.
To mun ji daɗi da lokacin da ka ba mu, mun gode.
Na Alhaji Sama'ila Yaro.